Anwar ko a wannan hali yake ciki tunda aka yi auren nan sai Allah.
Haba Alwan.
Kai, Alwan. Wannan wani irin abu ne? Tashi mu je ciki.
Ba za ka mai faɗa ba?
Duk laifin waye? Lokacin da na tura ki gidan nan, ai tura ki ne ki je ki rusa magana auren. Amma ba zuwa kika gyara ba?
Wallahi Daddy, ba zan taɓa bari Mabaruka da Hajar zuwa lafiya ba. Sai na tarwatsa su, sai na ɓata auren su, wallahi.
Na sa shi na gama addu'a zan je na yi alwala na zo mu yi sallah. Kawai ina dawowa sai na tarar ta
Ta mutu. Wannan abin naka dan Allah dan Annabi ya daga yanzu yanzu nan fa muka kawayen ta fa muka ga su kowa ta tafi gidansu.
Kai.
Ni da ina da shawara guda ɗaya, ka tattara kayanka a yanzu ka bar garin gabaki ɗaya. Ya zama na a ce babu wanda zai san inda kake. In aka ji ka shiru, za mu ce ka ɗauki matarka kai da ita kun tafi honeymoon, dama akwai tsarin haka a cikin rayuwarka da ka shirya na jin daɗi.
Ina ganin kamar shawarar nan ta Goje kamar za ta yi.
Ban gane kin je ba sa nan ba.
Idan zan fara wannan magana ma, ta yaya zan fara fahimtar da su mama? Kawai ina ganin ya kamata in gaya musu gaskiya.
Su duba ni, su duba karki guje min, karki guje min rana ɗaya.
Yanzu shikenan haka zan ci gaba da wannan rayuwa? A guri ɗaya ba farin ciki ba hai.
Lokaci guda ɗan adam sai ya rikide kuma ya zama wani abu daban. Na amince da ki, na baki amana, amma kin ha'ince ni ko? Kin yarda cewa ƴan uwana ne ko? To tunda suna matsayin ƴan uwana ki gana musu wannan rashin mutuncin, me kike tunanin in na juyo gare ki zan aikata? Ki saurari, ina nan tafi.
Mabaruka.
Mabaruka kuma. Malam, waye kai? Ni ba wacce kake magana akai bace. Wannan surutun naka kwata-kwata ban gane shi ba, ban san ka ba, ban taɓa ganin ka ba. Ni ba Mabaruka bace.
Cikin kwana ɗaya, soyayya mini ɗaya, ya haɗiye ni gaba ɗaya, ya kiɗima mini zuciya.